Ƙungiyar Izala ta bayar da umarnin a fara alƙunut a dukkan masallatan Ahlus Sunna da ke faɗin Najeriya kan matsalar tsaro da ke addabar ƙasar nan. Idan muka leƙa ƙetare kuwa, za ku ji cewa shugaban jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad ya karɓi tawagar gwamnatin jihar Zamfara da ke Najeriya wadda ta ziyarce shi a fadarsa da ke birnin Yamai. Labaran wasanni kuwa, ƙungiyar Barcelona za ta fafata da Napoli a wasan zagaye na biyu a gasar zakarun Turai da Europa League. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a labaran Afmas TV tare da ni Ibrahim Aibi Suraja. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ƙungiyar Izala ta bayar da umarni a fara alƙunut a dukkan masallatan Ahlus Sunna da ke faɗin Najeriya kan matsalar tsaro da ke addabar ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar Sheikh Abdullahi Balalau shi ya ba da umarnin ta hanyar rubutacciyar takarda ga manema labarai kamar yadda ya sanar ta nuna. Sheikh Balalau ya ce wannan umarni ya shafi duk wani masallaci mallakar ƙungiyar da sauran masallatan Ahlus Sunna da ke faɗin ƙasar nan. Hukumar kula da matasa masu yi wa ƙasa hidima ta hana matasa ɗalibai shiga sansanoninta har sai sun yi rigakafin cutar corona. Wata sanarwa da hukumar ta fitar ta ce shugaban ta Birgediya Janar Shu'aibu Ibrahim ya ce matakin zai fara aiki ne daga lokacin shiga sansanin horarwa mai zuwa nan da 'yan makonni a ƙasa baki ɗaya. Da yake yi wa jami'an hukumar da suka kula da rukuni na uku na tawagar 2021 jawabi, Janar Ibrahim ya ce daga yanzu sai masu yi wa ƙasa hidima wato corps members sun nuna katin shaidar rigakafin kafin su shiga sansani. Ya kuma gargaɗe su da daina yin balaguro cikin dare saboda tsaro, sannan ya ba su shawara da su dage da aikata abubuwan da suka koya a sansani don dogara da kansu. To yanzu kuma za mu je labaran ƙetare. Shugaban jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad ya karɓi tawagar gwamnatin jihar Zamfara da ke Najeriya wadda ta ziyarce shi a fadarsa da ke birnin Yamai a ƙarƙashin jagorancin gwamna Bello Matawalle domin tattaunawa da batutuwan tsaron da suka shafi iyakokin ƙasashen biyu. Sanarwar fadar shugaban Nijar ta ce shugaban Bazoum ya jagoranci taron jam'iyyar gwamnatinsa wadda ta ƙunshi ministan tsaro ƙasa da na cikin gida da kuma shugabannin hukumomin tsaro tare da tawagar gwamnan jihar Zamfara da ke Najeriya. Gwamna Matawalle ya shaidawa manema labarai bayan taron cewar sun mayar da hankali ne akan matsalolin da ake samu akan iyakokin ƙasashen biyu, musamman abin da ya shafi jihar a wadda ke iyaka da jihar Maraɗi. Matawalle ya ƙara da cewa ta hanyar haɗin kai tsakanin hukumomin ƙasashen biyu ne kawai za a iya daƙile ayyukan 'yan ta'addan da suka hana zaman lafiya a yankin. Najeriya da Nijar na fuskantar matsalar tsaron da ta haɗa da mayaƙan Boko Haram a yankin tafkin Chadi da kuma 'yan bindiga a iyakokin Katsina da Zamfara da Sokoto da suka haɗa ƙasashen biyu. A ƙasar Birtaniya kuma, aƙalla mutum ɗaya ya mutu bayan kamuwa da sabon nau'in annobar corona na Omicron, kamar yadda Prime Minister Boris Johnson ya sanar yayin da ƙasar ta ƙaddamar da wani gagarumin shirin allurar rigakafin corona na uku don hana yaɗuwar cutar. Birtaniya, wanda ke ɗaya daga cikin ƙasashen duniya da suka fi jin jiki tun farkon ɓarkewar annobar corona, ta zama ƙasa ta farko da ta sanar da wanda sabon nau'in Omicron ya kashe a hukumance. Prime Minister Boris Johnson ya ce masu ɗauke da Omicron sun kai kusan kashi 40 cikin 100 a babban birnin Birtaniya, yayin da masu kwanciya a asibiti saboda cutar ke ƙaruwa. Yanzu kuma sai fagen wasanni. Ƙungiyar Barcelona za ta fafata da Napoli a wasan zagaye na biyu a gasar zakarun Turai ta Europa League. Barcelona ta kasa kaiwa zagaye na biyu a Champions League, shi yasa za ta koma buga Europa League a karon farko. Shi yasa za ta koma buga Europa League a karon farko tun bayan kakar shekarar 2003 da kuma shekarar 2004.
Tun daga lokacin ƙungiyar ta Camp Nou ta lashe Champions League huɗu daga biyar da ta buga. Tun daga lokacin ƙungiyar ta Camp Nou ta lashe Champions League huɗu daga biyar da ta buga. Bayan da Bayern Munich ta doke ta ci 3-0 a makon jiya, da hakan ya sa za ta buga Europa League kenan. Yanzu kuma sai hasashen yanayi na cikin gida da na kuma ƙasashen ƙetare. To da hasashen yanayi kuma muka kai ƙarshen labarin Afmas TV. Amma kafin nan ga maimaicin bitan labaran da kuka ji. Kun ji cewa ƙungiyar Izala ta bayar da umarni a fara alkunut a dukkan masallatan Ahlus Sunna da ke faɗin Najeriya akan matsalar tsaro da ke addabar ƙasar nan. A labaran ƙetare kuwa kun ji cewa shugaban jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad ya karɓi tawagar gwamnatin jihar Zamfara da ke Najeriya wadda ta ziyarce shi a fadar sa da ke birnin Yemen. Labarun wasanni kuwa kun ji cewa ƙungiyar Barcelona za ta fafata da Napoli a wasan zagaye na biyu a gasar zakarun Turai ta Europa League. Duka duka ana muka kawo ƙarshen labaran Afmas TV. A madadin injiniyan da ya sada ni da ku, Muhammad Nura Wada, sai kuma ni Ibrahim Aibi Suleja nake cewa ku jima da yawa.